Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu dai, kamar yadda muka muku alƙawari cewa a yau wato muna Asabar, wanda muka ce Ramadan Garba Ramadan zai zo, in Allah ya so yadda za mu ba shi wannan saƙonni da kuka turo. To alhamdulillah, yau gani ga Ramadan Garba Ramadan ya zo karɓar wannan tagomashi da bayan Allah suka yi masa a faɗin duniya. To Ramadan dai, da farko zan karanto wayannan bayan Allah wanda suka bada kyauta, suka ce a baka wannan saƙo, wanda suna ma duba da ya jikinka, suna ƙare maka addu'a Allah ya baka sauƙi. Wayannan bayan Allah dai, da farko akwai Ahmadu Dan Malam. Ahmadu Dan Malam dan Nijar, wato mazaunin Germany, wanda ya ce a bawa Ramadan naira 15,000. Ahmadu Dan Malam, wato dan Nijar mazaunin Germany, ya ce a ba Ramadan naira 15,000. Sannan akwai Aminu Usman Keti Caranci Lagos, mazaunin Lagos kenan, shi ma ya ce a bawa Ramadan naira 5,000. Sannan akwai Musa na Garba maganin babban sa, wanda ya ce a ba Ramadan naira 2,000. Sannan akwai Ɗan Juma Dollars, Ɗan Juma Dollars ɗan jihar Kebbi ne amma mazaunin Lagos, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba naira 30,000, wanda ya ce a ba Ramadan Garba. Sannan akwai Abbas Fota, ok, Abbas Fota Kano. Wato Ramadan, wannan bayan Allah, wato shi Dan Juma Dollars jihar Kebbi Lagos, wanda ya ce a baka 30,000, da kuma shi Ahmadu Dan Malam, wanda ya ce shi ma a baka wannan naira 15,000, da kuma Aminu Usman, wato dan Katsina Caranci mazaunin Lagos, ya ce a baka 5,000, da kuma Musa na Garba maganin babban sa. Me zaka ce a wayannan bayan Allah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani dama na tako ƙafata na zuwa wannan studio. To su ma wa'annan bayan Allah da suka taimaka mun da wannan saƙo, ba wanda zan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyan zato. Na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Muna ganin saƙonni, abin da suka saba yi mana ne kuma a kodayaushe suna mana, muna jin daɗi, kuma insha Allah muna musu godiya da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifansu, in mahaifansu ba su rasu ba, Allah Ubangiji ya raba su da mahaifansu lafiya. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba, yau dai saura sati 2 a cire wannan ɗaurin na jikina. Insha Allah zan yi training, zan dawo wasa kuma in ci gaba da faranta musu rai. In Allah yana dan Annabi Muhammadu, ai ina jin a jikina hannuna ya sauƙi, darajar limamin mala'iku, hannuna zai dawo ya ninka dama insha Allah.
Jin daɗi, alamun nasara ka ganta kuma da ikon Allah, tunda ka ce yanzu kai kanka kana jin ƙarfi a jikinka da yanayi. Da yawa wasu na cewa Ramadan ma ko har ya fa an kwance hannu. To kun ji masu saurare, in Allah ya da ba da daɗewa ba, bai saura sati 2 ba, wannan hannu za a cire deadline ɗin da aka ɗauka, wanda Ramadan Garba Ramadan zai dawo yin wasansa a faɗin duniya gabaki ɗaya. To bayan Allah, kamar da yadda kuka sani, muke ƙara gaya muku cewa duk wanda suke turo da saƙonni ake ba wa wato Ramadan Garba lokaci lokaci haka ana ɗan tarawa, dama in suka ɗan taru sai a kira Ramadan Garba gidan wannan TV na mai albarka, Al'ummar Mu TV, dan ya zo ya karɓi wannan saƙo kamar yadda aka saba ake bashi a koda yaushe. A Ramadan, ko dai in ce duk da duba da yana lokaci, a ƙarshe a me za ka ɗan tsokaci ka ce a kan wannan ɗan dambarwa da take faruwa a damban jihar Kano a gurguje, wato game da wannan abu da ya faru, kamar su ma dai Gurmaɗa wanda aka ɗan yi musu ba daidai ba, kuma suka fito suka nuna ba musu daidai ba, a mai Ramadan zai ce da wannan?
To, assalamu alaikum. Wanda na san ana kallo na ko ina faɗin duniya suna ji na, gaskiya abinda Alasan ya bai kyauta ba. To amma me, har in mutum ya fito ya abu ya kuskure kuma har ya fito ya bada haƙuri, ya kamata a ce to a Duba shi, shi ma a yi haƙuri.
a duba shi kenan.
Ni ma zan ara bakin shi dan Allah da Annabi, gurma na ƙasa na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, ba ma gurma da ba, kudu, arewa, gurma a duk wanda wannan abun aka mai ba daidai ba, dan Allah Annabi ya haƙuri. Wa'annan bayan Allah abokanan neman abinci ne na, in babu su babu dan ba su ne abokanan neman abinci. Kudawa ba su iya yaƙi, gurma da su ne suke iya yaƙi. To dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, su yi haƙuri dan Allah Annabi. Kuma shi ma Alasan.
Ya fito ya ba da haƙuri, dan Allah dan Annabi a yafe mai wannan kuskure da ya, dan Allah. Ka san kowa kowa da kaddararsa, kowa yana yin kuskure, ko ba haka wani ba. Wani yana yin abu, ko ni kaina ni ma na taɓa yin abun nan, ni ma in kaina wani zubin ban san na ba, cikin fushi ne haka cikin zuciya. Shi ma na karanta bai san ya wannan abu ba, kuma ya fito ya ba da haƙuri. Dan Allah dan Annabi muna fara ba su haƙuri, dan Allah su yi haƙuri akan wannan abu da aka musu, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri dan Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kun ji bayan Allah dai Ramadan shi ma ya shigo ya ce dan Allah a yi haƙuri. An san an yi ba daidai ba, kuma ya ce yana ba da mai goyon bayan cewa ya san an yi ba daidai ba, amma a yi haƙuri. Amma Ramadan, a ƙarshe na ji ka faɗi wata magana, ka ce su kudawa ba mayaƙa ba ne. Ya aka ce ba mayaƙa ba ne?
Ya kudawa ba su iya yaƙin kudawa, babu wani ba kudan da zai iya tsaya ma ya yi damba da ni yau, gobe ya jibi, ko kuma babu kudan da zai iya yin damba da Alasan yau, ya yi gobe ya jibi. Amma su gura maɗa su suke iya yin dambe, ka kamar kafin in ji wannan ciwon, gura maɗa suna iya yin dambe da ni yau, su yi gobe da ni, su yi jibi da ni, ko da a ce zan ta bige su ba za su gaji da yin dambe da ni ba. To su kuma kudawa ba su iyawa. Kudawa a yau in ka buge ɗaya, gobe sai ka garo babu kuɗin da zai kama ka saboda ya karaya.
A yau in ka bige ɗaya sai gudu. Eh, saboda ya karaya.
Amma gura maɗa su ne wanda idan ka buge su yau, kana kai kana kawo gari, su ma a gura maɗa da ku ne masu yin haka fa, kana kawo gari za su tare ka don saboda su su nemi fansa.
Su nemi fansa.
Kaga su ne jarumai, su ne suke iya yaƙin, ba kudawa ba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu dai duka duka na muka ga ƙarshen wannan shiri da ni da Ramadan Garba, kamar yadda kuke kallo, wanda ya fito shi ma ya kawo a wato nasa agaji akan wannan dambarwa da ake fama da ta a faɗin wato Najeriya akan harkar wasan gargajiya a duniya kada. Muna muku fatan alkhairi masu kallon mu da sauraron mu dai, kada ku manta ni ne naku Musbahu Kano YouTube, mai sayar da shaddodi da takalma da maganin basir da maganin sanyi da riguna na yan dambe da riguna ta shi kansa Ramadan, kamar inda kuke ta turowa da kuke siya, to akwai su in Allah so ya da ku turo. Akwai makaloli daban wanda za mu fito da su bayan wayannan in sun kare in Allah ya so ya da. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube. Duk wanda yake son maganin mu, in Allah ya da, ko ina kake, ko shaddodi ko lesuka, ko ina za mu kawo muku wannan magani. Mun gode, Allah saka da alkhairi, an Allah da ku ci gaba da biyo mu. Wassalam. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, gani dai ga Alasan. To Alasan, alhamdulillahi, da farko dai akwai bayan Allah wanda suka turo da saƙonni a baka wanda baka samu zama a jihar Kano ba kwanakin baya, wanda alhamdulillahi a yau ga ka kazo. To za mu karanto wannan saƙonni wanda jama'a suka baka da a ɗazu muka so mu baka, to saboda yadda yanayi ba mu bayar a ɗazu ba, amma a yanzu gashi nan akwai wanda suka turo da saƙonni, aƙalla wani ya yi wata ɗaya, wani ya kai sati 3, wanda duka dai baka nan, amma yanzu gashi Allah ya saka dawo. To Alasan, za mu karanto wanda suka ba da wannan saƙonni a baka. Wato na farko akwai Shehu Sani wanda ya ce a baka ₦2,000, sannan akwai wato Tasi'u Ali shi ma wanda ya ce a baka ₦1,000, sannan akwai Rabi'u Nijar mazaunin Libya ya ce a baka ₦1,000, sannan akwai Abukata Lolo shi ma ya ce a baka ₦1,000, sannan akwai wato Hajiyar Ammi Saudiya a uwar ɗakin Ramadan wacce ta ce a baka ₦5,000, sannan akwai wato Musa na Garba maganin babban sa ya ce a baka ₦2,000. To Alasan, wayannan bayan Allah da suka turo maka da saƙonni wanda wasu ma tun daɗe da tura tun da baka nan dai, sai yanzu Allah ya sa kaka, Allah ya kaka, me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa, gida da waje. To, wannan saƙon ya iso gare ni, ni ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗin nema. Wanda iyayen suka rasu Allah ya ji kansu, Allah ya sa kafara ce, mu ma an tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, in kuma suna raye Allah ya sa a rabu lafiya. Na gode, na gode sosai, na ji daɗin wannan saƙon, ina miƙa godiya ta sosai.
To masu saƙonni wanda kuka turo, kun ji saƙo ya zo nan Alasan. Akwai kuma na Ramadan shi ma yana nan, wanda in Allah da wanda suka babbayar ana nan kan tarawa, amma dai gama tarawa shi ma, wanda in Allah da tsakanin gobe ko jibi, tsakanin ran Litinin in Allah da zai zo gidan TV namu Al'ummar mu TV, zai zo ya karɓa. Shi kansa Alasan akwai hira ta musamman wacce za mu yi da shi gobe idan Allah ya kai mu, wato Lahadi, a gidan wannan TV namu mai albarka Al'ummar mu TV zai zo, wanda za mu tattauna da shi in Allah ya so ya Da kan dambe. Alasan, a ƙarshe me zaka ce?
To, ba abin da zan ƙara cewa sai dai in ce har yanzu gwiwa na a ƙasa yake. Ina mai ƙara ba da haƙuri akan abin nan da ya faru. Don Allah iyayen gidanmu na Gurmaɗa, ina mai ƙara ba ku haƙuri don Allah wannan maganan ku yi haƙuri. In Allah yadda hakan nan ba zai ƙara faruwa ba. Wannan magana a cikin zuciya aka yi ko ba haka ba, amma don Allah a yi haƙuri. Komai ya wuce don girman Allah. Na riga kuskure ne na yi. Ni musulmi ne, dole ina kuskure. A yi haƙuri don Allah. Wannan maganan Allah da ba zai ƙara faruwa ba. Ni kowa ya san dama ni ba mai faɗa ba ne. Wannan ɗin ma ni kaina ban san na yi ba, amma don Allah wannan maganan a yi haƙuri. Ina mai ajiye gwiwoyi na ƙasa ina ba ku haƙuri don Allah ku yi haƙuri.
To, masu kallon mu, musamman wato iyayen gidan Gurmaɗawa da suke ƙasa, kun ji dai Alasan ya ƙara fitowa yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri da wannan abu da ya faru. Shi ma kansa ba san ransa ba, ya dai kuma fitowa a yau dai. Alasan ɗazuma kun ji da muka tattauna da shi. To wannan karo ma gashi ya ƙara fitowa. Kada ku manta ni ne naku Musbahu Kano ito, muna sai da maganin
sanyi da shaddoji da takalma da na basir da huluna.
To kar ku bari a baku labari in Allah da ku ci gaba da biyo mu. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube.